Har yanzu dai al'umma suna tofa albarkacin bakinsu game da rikicin Malam Lawan da kuma Aminu J Town. Tun da farko dai Malam Lawan ne ya zargi Aminu J Town da cewa yana yin ci da ceto a cikin taimakon da yake yi, domin ya yi masa alkawarin cewa zai ci gaba da ba shi kulawa har ya warke, amma kuma abin ya ci tura.
Mutane ba su ɗau amana da muhimmanci ba da daraja ba. Sai ga mutane wasu an ɗau amana an ba su, amma ba abin da ya shalle su. Kawai hidimomin gaban su ke da hidimomin rayuwarsu. Kuma shi an taɓa su ce sun aikata abin da aka ce su aikata. To ba gaskiya ba ne. Kadan an yi wani abun, wani abun ba a yi shi ba. Haka zalika wanda aka ɗau amana aka ba shi, kadan ka kira shi a waya ba zai ɗaga ma waya ba. Kadan ka kira manajan su kuma sai ya kama wasu uzuri nashi na daban, wanda kamar an ce a bashi, kamar an gaya mai abin da zai faɗa ne. To ku dube na tsanaki masoyana, ku tantance ku gani. Ni da ake magana a kaina ake ce min na warke, ba haka zancen yake ba. An daina baka magani, an daina baka kuɗin magani, ta yaya za a ce ka warke? Kuma an daina kiranka a ji lafiyar ka, kana da lafiya ko baka da lafiya. Wannan ba gaskiya al'amura ba ce. Kuma ina kira ga AB Kwacham, kai magana akan AB Kwacham. Duk duniya ba wanda yake jin maganar ka in ba kai ba. To kai magana akai. In dai magana ce za a yi tsakani ga Allah, AB Kwacham kai magana akai. Da girmamawa da daraja da mutuntawa na kira ka, Alhaji AB Kwacham. To ina yin magana ne akan Aminu J Town. Ba wai na yi magana akan Aminu J Town na zage ko na yi wani abu. A'a, na yi magana ne akan rayin lafiya na da ake kulawa da ni, da mutane suka ba da amana suka ce a kula da ni, gashi nan ka je ka kula da Malam Lawan. Kuma ka ɗau alƙawari za ka kula da ni daga nan har in warke, har tsawon bayan na warke za ka ba ni jari da wani abu. To amma ka biyo ni ta WhatsApp kana zagi na, kana ce ni ɗan akuya ne, ni waye, ni waye. Ni ban zage ka ba, kuma ban taɓa zagin ka ba. Kawai na ce ba a yi min adalci ba, ba ka yi min adalci ba. Ka dan ka yi min adalci, ka yi wani abin da ka faɗa, ka zo in gani mana, ko kuma ka ci gaba, ko kuma a'a, malam kuɗin da mutane suka tura maka ba sun ƙare, don haka ka bi wata hanyar. Ka bani shawara, shawara ka bani, ba wani abu ka ce min ba. Amma ka ce min duka duka abin da mutane suka tura ba su wuce ₦100,000 ba. Ka zo ka bani kuɗi, ka kashe min kuɗi ya fi ₦100,000 kafin ma mutane su tura mu. A ji tsoron Allah. Duniyar na fa guda biyu ce, da lahira da duniya. Ka ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi ba ka isa kai mun komai ba a faɗin duniya. Allah shi ne a raye kuma shi zai kashe ni. Allah shi ya ɗora min lafiya kuma shi zai ɗora min rai lafiya kuma shi zai yaye mu. Amin, ka ji tsoron Allah. Za ka koma ga Allah. Kana magana wai karuwa ce ta yadda ni isa na samu matsala da waye. Ka ce duk wasu maganganun da muka je kai ka yi bidiyo ka ajiye. Inda kai ɗan halaka ne, ɗan sunna ne kai, ka fito da shi bidiyon ka ɗora a social media, ka ɗora wa mutane su tabbatar su gani. Shi na san ka cika.
Daga nan ne su ma mutane suka fara tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke ganin shi Malam Lawan ɗin ya zama kaza ciki goge bakinki. Sakamakon godiya da ya kamata ya yi wa J Town sai ya biyo shi da zargi. Waɗansu kuma suna tausaya wa Malam Lawan.
Wallahi Aminu J Town, na matuƙar mamakin kuma da kuka iya ɗaukan wai kuɗi kuka kai ma wannan mutumin, ko da yake al'umma ne suka ce ka bashi. Ka ce Naziru Sarkin Waƙa ya kai ya bashi kuɗi, to Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma na rantse da Allah da ya halicce ni, irin wannan mutanen ko riɓewa za su yi, wallahi tallahi ba na fatan Allah ya ban dukiyar da zan ba waɗannan. A filin wa'azi ya samu matsala, ko kuma a wajen da'awa ya samu matsala. Gashi dai ba a duba inda ai sana'an da yake yi ba na baɗala aka taimaka mishi, amma gashi ya fito na zazzagin ku. Allah Ubangiji ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe. Wallahi tallahi Aminu, in har za ku taimaka mutane, ku riƙa duba mutanen ƙwarai.
Na banza a bar su da na banzan su can. Me ya saka manyan malamai suka ba da fatawan cewa in ɗan wiwi ya mutu a gari wanda baya sallah, baya azumi, bai damu da ibada ba, ku ɗan ja baya daga gurin jana'izarsa, ku bari yan wiwi irinsa su je su binne shi, zai zama izina ga mutane kan cewa me yan iska za su ce, kai, malam wane bai zo ba, malam wane bai zo ba, malam wane bai zo ba, gaskiya akwai matsala. In Allah ya sa ya duba hanya, sai ga Allah ya sa ya gane, ko dan tsoron wannan ya ga ba jama'a. Misali na kawo muku. To amma iri-irin waɗannan wai bayan da za a yi, ɗan halal shi ke rama aiki na alkhairi, ko in ce ɗan halal shi ke sanin an mai halacci kuma ya gode. Allah sawaki.
Ba wanda ya sani na fito na bidiyon nan. Ni na ga ciwo a jikina yake, ni nake shan wahala, ni nake jin daɗi in daɗi ne. To na ga misali, kai ne ka ɗau alƙawari da karan kanka, al'umma annabi kuma suka yarda da kai, suka amince da kai, suka baka abin da ya kamata a ce sun baka. Ka zo ka ce za ka ɗau garamar rayuwata daga nan har Allah Ubangiji ya bani lafiya, kuma za ka bani sana'a in riƙe kaina, in riƙe iyayena da 'yan uwana da abokan arzikana wanda zan je na tafiya. To sai na ga lafiyar ma ba a tsaya a nemo min ita ba yanda ya kamata. Ina kuma maganar jari da aka ce za a bani? Ba wanda ya sa ni. Ku daina zargin mutane wallahi, wallahi summa tallahi. Kadan akwai wanda ya sa ni, Allah Ubangiji kakka bani abin da nake so duniya wa lahira. Ba wanda ya sa ni. Kawai gani na yi kawai can, kawaicin ya isa. Kun fahimta? Kawaicin ya isa. Kuma mutane da dama suna yin ƙarya da ni, a su ɗora account number su, su ɗora hoto na ko bidiyo na. Wallahi summa tallahi, duk wanda ya ga an ɗora account number, in dai ba Lawan Ubale ya taka ya gani ba je ki, to kai ya sa ko naira 5. Ba ni ba ne, ban san an yi ba. Akwai wani ɗan Sokoto da ya ta yi, wallahi naira 5 ban gani ba, kuma ban san an yi ba. To ina kira ga masoya, dan Allah dan Annabi, a yi haƙuri da abin da aka ce ya faru. Wallahi ba wanda ya sa ni, ƙarya ne. Ni ne na ra'ayi na yi kayana saboda in ceci kaina. Mutane kuma da suka tuttura abin da suka tuttura, su tabbatar gaskiya ne abin da aka yi mun, ba ƙarya ba ne. Inda wani ya fito ya magana, shine za a ce wane an fito an yi magana ba da saninsa ba. To ni ne kuma ni nake kan yi, babu wanda ya sani. Ni ne naku Malam. Kuma ina so don Allah a yi min sharing ɗin wannan bidiyo ya je duk inda ya kamata, a taimake ni da sharing sosai sosai. Kuma ina miƙa godiya da jinjinawa da shugabannin gidan wasanni, Murtala Small, Boy One, Mako, Alios, ina godiya da Ibrahim Ɗan Ƙwairo.
Abin da yake faruwa shine, kun ga dai wani bidiyo wanda aka nemi taimako akan wata baiwa Allah. Ana neman kuɗin ina suke, wa aka ba su, an neme su an rasa. Ga shi nan na ɗora, ka shiga kan DP ɗina ba ka duba, za ka ga bidiyon wanda wani ɗan Zamfara ya yi. Wannan matan mai wanda ciwo ya fito mata a bakin nan, wani ƙaton ciwo da ya fito mata a baki. To ana neman inda kuɗin suka shiga, an nemi an rasa. Shi ya ce ya baya a kai, shi kuma wancan ya ce shi ba a bashi naira 10,000 ba. To ina suke? Ni na yi magana a karan kaina, ana zagi na, ni duk ban damu ba. Duk zagin da za a yi mun, shi da ya san na yi, ko kuma da ya san in ya yi ma ya yi, in ma bai yi ba bai ba. Ni cewa ne ina ina suka rage, ina kuma abin da aka ce mun za a yi mun. Ba a yi mun ba kuma ba a bani na nema na je an yi mun ba. Ku fahimce ni? To ni na yi ƙarya, shi kuma wancan ƙarya yayi. Ga bidiyon nan, ya ce zai tura mai bidiyo, bai tura mai ba. Inda ya tura mai bidiyo da tuni ya saki. To bai tura mai ba. Ni na yi ƙarya ko? Shi ma wancan ɗan Zamfara ya yi ƙarya. Wannan matar da aka ɗora hotonta mai ƙaton bakin nan da wani ciwo ya fito mata a baki, an ce za a taimake ta. Aminu ya ce ya aika kuɗi. Ai ba aikawa yake ba. Tarawa yake a mutane ya ce Mutane, ga abin da ne da kuɗinku, me yasa shi bai mata ba? Kuma ni ma me yasa bai mun ba? In an kai ni asibitin, na fito ina magana, kuna cewa ga zance, ga magana, ga yi, ga yi, ga yi. Kuma yana magana wai wa'ansu 'yan daudu su suka sani, 'yan luwaɗu, ba wanda ya sani wallahi. Kuma ya fito ya magana su waye wa'annan mutanen. Mutane, ku yi adalci ba. Kun sa kuɗinku a taimake ni, ba a yi ba. Kuma an zo, na zo ina magana, ni da abun ya shafa da yake ciwo na. Yanzu in fitowa ne na ce a ƙara taimako na saboda Allah da Annabi. In ban yi wannan bidiyon ma za ku ce to abin da Aminu ya ba kuma me? Dan Allah dan Annabi, mu ringa wa juna adalci. Mu taimaki kanmu. Mu taimaki kanmu dan Allah dan Annabi. Mun ba nan da lahira ba. Duniyar nan kuma guda nawa take? Duka dukanta guda nawa take? A nan fa za ka nemi lahirarka. A nan za ka nemi yadda za ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Haba da Allah.
Hello?
Assalamu alaikum, Malam Aminu.
Yanzu ka fahimci inda matsalar take ko? Ka san dai mu abin da kaga mun yi, mun yi da gaske ne.
To yanzu kaga na fahimci inda take. Kaga shi yanzu
Wannan bawan Allah shi muka tura wa 230,000. Kai, banda 230,000, ya taɓa kira na ma ya ƙara requesting ɗin wani abu a gona. Kawai na yi busy ne ko ya aka yi ne. Na ma manta ya aka yi ban ƙara bashi wani abu, saboda na yi niyan ƙara ba su wani abu. Saboda ya ce mun kuɗi ba zai kai ba, suna asibiti ana ƙara requesting wani abu.
To wallahi Malam Aminu, ina faɗa maka.
Ni na manta.
Fita batun
Ka gani ba, amma bidiyon ka da na gani ya mugun ɓata min rai wallahi.
Fita batun kuɗi. Daidai abin da ya shafi kuɗin mashin za a karɓi magani daga asibiti zuwa chemist. Wallahi ni ke ba da kuɗin da za a hau mashin. Har aka yi aikin nan aka gama, mun kashe kuɗi over 800,000. Dan abin da muka yi lissafi kan 500,000 zai yi aikin nan. Amma mun kashe kuɗi over 800,000. Amma daidai da rana ɗaya ni ba wanda ya taɓa kira na ya ce ga naira 10,000. Wai wani ya nema mata taimako, wai gashi an kawo. Ko da ba a ce, sai aka ji, ko da ba a ce wai ma ga kuɗin ba, a ce ma a'a ga laluran da aka yi da kuɗin.
Da ya je, zan tura maka bidiyon da ya je ya ba wa matan kuɗin, ya ce in ji Aminu ta karɓa da hannunta. Zan tura maka bidiyo.
To ka turo min bidiyon da Allah, so da in zan yi bidiyo ya kamata in haɗa da shi.
To dan Allah kuma ka sauke wancan bidiyon, saboda mutane na ta tagging ɗina suna mun magana, ban ji daɗi
Ba damuwa, don Allah ka turo man, zan sauke shi, zan ɗora wannan, amma ka turo man bidiyon da ya ba ta kuɗi.
Yanzu ma zan tura ma.
To shikenan, to ba komai, na gode.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jiya na yi bidiyo game da matan na 'yan Maradu wadda aka nema ma taimako. Tun da aka yi jinyan wannan matan from A to Z, daga abin da ya shafi test, abin da ya shafi magani, abin da ya shafi kuɗin aiki, kai daidai da abin da ya shafi kuɗin mashin tsakanin asibiti zuwa chemist, idan an rubuta a sayo hand gloves ko a sayo magani, ni ake kira ina tura waɗannan kuɗin. Daga kuɗaɗen da mutane suka tara hannuna, mun yi budgeting na naira 500,000 farko, wanda dai daga ƙarshe a kuɗin da aka yi ta demanding ma har sai da lissafi ya ɓace. Mun yi kashe kuɗi zai kai 800. Amma daidai da rana ɗaya ni ba wanda ya taɓa ce mun an tara kuɗi daga wani wuri ko naira 10,000 an ce ga su a haɗa cikin wannan taimakon da ake bata. Yana daga cikin abin da ya ban mamaki da na zo kawai ina browsing na ci karo da bidiyon ta a TikTok ana nema mata taimako. Sa'an nan da na duba cikin comment na wannan bidiyon, duk da ke kamar bidiyon ya yi wata 2 da ɗora, amma still in ka duba comment section na wannan bidiyon zaka ga mutane still suna demanding a tura musu account number su tura, meaning kaman is ongoing, kaman still mutane ma suna ganin bidiyon kuma suna tura kuɗi. So wannan abu ya tayar min da hankali, na ce to gaskiya dole in yi bidiyo, domin akwai mutanen da suke ba mu kuɗi, suka turo gudunmawa sosai akan issue ɗinta. Sa'an nan kuma a ce har yanzu bayan an yi treatment nata kuma bidiyo na yawo wasu daban ana demanding kuɗi. So dole a fito a yi ma mutane bayani cewa lalle akwai problem. So mun yi magana da Aminu J Town, ya samu namba na ya kira ni. Ƙarshe dai an gano inda problem ɗin yake. Shi Aminu J Town ya ce ya haɗa kuɗi 280,000 ya ba wani wanda wataƙila ba zan so in kira sunan shi ba, wanda shi ya kai mata kuɗi da ya ansa hannun Malam Aminu.
To amma har aka yi jinya aka gama, ni ba a taɓa ce mun ga ₦10,000 an karɓo daga hannun wani an ƙara. Saboda haka a magani kaza da kaza da kaza da aka saito, daga cikin waɗannan kuɗin da aka karɓo hannun wani su ne aka biya ba. Har aka yi jinya aka ƙare, kamar yadda na yi bayani, daidai da kuɗin mashin tsakanin asibiti zuwa chemist sai an kira an faɗa min kuma na tura kuɗi. So Allah ya sauke. Na yi wannan bidiyo ne domin kamar yadda na yi bidiyon farko, cikin bidiyo na yi maganin cewa watakila Malam Aminu bai sani ba, shi ma bidiyon aka tura mashi. Malam Aminu ne bai zo Zamfara ba, daga nan aka ɗauki kuma wannan ma bidiyon da aka tura mashi cikin bidiyon interview ne da nasa aka yi mata, aka turo min ciki, aka yanki bidiyon aka tura mashi. So mun gano da inda problem suke, kuɗi dai akwai inda suka makale. Amma dai har aka yi treatment ɗin baiwa Allah nan aka gama, babu ₦10,000 da aka anso kai, babu ₦2,000, babu ₦1,000 da aka ce an karɓo daga hannun wasu da suka nema mata taimako an sa a cikin treatment nata. So na fahimci abinda na fahimta cikin case ɗin, wanda kuma dai ba zan so in kai ƙarshe ba tunda an ce an ba matan. Akwai bidiyo da aka ba matan wanda watakila an turo mu yanzu zan saka a cikin wannan. An ce an bata kuɗin da aka ce an haɗa 280,000 an bata. To in an bata, watakila ne har aka yi treatment ɗin ɓoye kuɗin suka yi, ni ba su faɗa min cewa an samu taimako daga wani ba, kuma kaga wannan wani abu ne na daban. To Allah ya sauwaƙe. Kiran da zan yi daga ƙarshe shine ga duk masu nema ma mutane taimako irin wannan, akwai buƙatar su yi bincike a duk lokacin da suka ga an fitar da wasu bayan Allah ana nema musu taimako. Yana da kyau idan.